Wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 16 ga watan tara shekara ta 1998 dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba manta ba, jiya muna cikin babin da yake magana akan sujudu sahwi, sujudu sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri, wato babin da yake magana akan sujada ta rafkanuwa. Sujada rafkanuwa kuma ita ce sujadan qabli ko sujudun ba'di. Hadisin da muka tsaya a kansa jiya shine hadisin Umar dan Khattab, haka ne ko? Laysa ala man khalfa al-imam sahun, fa in saha al-imam fa alayhi wa ala man khalfahu. Sai hadisin Sauban, wa an Sauban an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala li kulli sahwin sajadatan ba'da ma yusallim. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Abu Huraira. Wannan kuma shine darasi na 29. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في إذا السماء انشقت واقرأ باسم ربك الذي خلق. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce sajadna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun yi sujuda tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi idza sama'un shaqqat, a cikin surar idza sama'un shaqqat, waqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da kuma surar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta waɗannan surori guda biyu, ya kuma yi sujuda a cikinsu. Abin nufi, ya yi sujuda da ake kira sujudu tilawa. Amma a cikin idan sama'un shaqqat ya yi ta ne can kusa da ƙarshe. Wa ma lahum la yu'minun wa idza quriya alaihim alquran la yasjudun, dan ne wurin yin sujada. Wa idza quriya alaihim alquran la yasjudun. A cikin suratu Iqra a aya ta ƙarshe, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta waɗannan surori guda biyu, ya yi sujada ko mun yi sujada tare da shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: صاد ليست من أزائم السجود، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. رواه البخاري. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas yake nuna cewa suratu Sad laysat min azaimi sujudi, ba ta cikin sujadu waɗanda suke mustahabbancin su ya ƙarfafa. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yasjudu fiha, yana yin sujuda a cikin ita suratu Sad. An gane ko? Wajen ayar qala laqad zalamaka bi su'ali najatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Karshen wannan aya sai mutum ya yi sujuda. Abdullahi da Abbas ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda a nan. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada bin najmi. A wata riwayan daban daga Abdullahi da Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi sujuda a suratul najmi a aya ta ƙarshe. An gane ku? Fasjudu lillahi wa abudu, nan ne wurin yin sujuda din. Wa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala: qara'tu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, haka ne? Qara'tu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam an-najma falam yasjud fiha. Zaid bin Sabit yake cewa na karanta suratul najmi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Falam yasjud fiha, amma ban ga yayi sujuda ba a cikinta. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Wato abin da wannan ke nunawa, wannan sujuda din hukuncin ta ba wajibi ba ne ba. Gashi an karanta wani lokaci annabi yayi, wata rana kuma an karanta bai ba. وعن خالد بن معدان رضي الله عنه، وعن خالد بن معدان رضي الله عنه قال: فضلت سورة الحج بسجدتين. رواه أبو داود في المراسيل. An karbo hadisi daga Khalid ibn Ma'dan yake cewa fuddilat suratul hajji bi sajadataini, an fifita suratul hajji akan sauran surori ta hanyar samun sajadu guda biyu a cikinta. Sajada ta farko, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Wurin sujada na farko kenan. Amma wurin sujuda ta biyu, ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun. Wurin sujuda ta biyu kenan. Yake cewa an fifita suratul Hajj ta hanyar yin sajadu guda biyu a cikinta, wanda banda ita babu wata sura da aka samu wurin sujuda guda biyu a cikinta. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ne ruwaito shi fil marasil, a cikin littafinsa na al marasil, ma'ana hadisi ne mursal. Hadisi mursal kuma yana cikin jerin hadisai da'ifai. Wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi mawsulan min hadisi Uqbah bin Amir wa zada faman lam yasjudhuma fala yaqra. Amma a riwayar Imam Ahmad da Tirmidhi hadisin ya zo mausulan, wato zuwa ga Annabi da mutum tabbata gare shi, bai zo mursal ba. Min hadisi Uqbah bin Amir, an karbo daga Uqba ibn Amir. Wa zada, abin da ya zo a cikin ƙarin riwayarsa, faman lam yasjudhuma, wanda ya san ba zai sujuda guda biyu ba a waɗannan wurare biyu da ke cikin suratul Hajj, fala ya qara'aha, ma'ana kare karanta su. Wa sanaduhu da'ifun, amma sanadin wannan hadisi da'if ne. To wannan shine madogarar waɗanda suke ganin idan ka karanta aya wadda ta ƙunshi sujudu tilawa, kuma ya zanto kai ba za ka yi sujudu tilawa din ba dan saboda baka da alwala ko dan saboda wani uzuri, to sai ka ƙetare wannan aya, ba za ka karanta ta ba. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba za ka ƙetare ayar gaba ɗaya ba, sai dai ka ƙetare kalmar ƙarshe wanda daga ita za a yi sujuda, sai ka ƙetare ta, ba za ka karanta ta ba. An fahimta ko? To wannan madogarar su wannan hadisin, wannan hadisin kuma gashi da'ifi ne. Abinda hukunci yake, in ka karanta ayar da ake sujuda, in ka ga dama za ka yi sujuda ka yi, in baka ga dama ba kuma ka ƙetare sujudan, ba wajibi bace ba, kuma ka iya karanta ayar a haka, ba wai ƙetare ta za ka yi ba. An fahimta ko? وعن عمر رضي الله عنه قال: يا أيها الناس، إنما نمر بالسجود، فمن سجد فقد أصاب ومن لم يسجد فلا إثم عليه. Wannan shine hujja. Umar dan Khattab yake cewa ya ayyuhan nas, innama namurru bis sujudi, inna namurru bis sujudi, ya ku jama'a, mukan wuce wurin aya da ake yin sujuda. Faman sajada faqad asaba, wanda ya karanta ayar yayi sujuda to ya dace da daidai. Wa man lam yasjud, wanda ko ya karanta bai yi sujuda ba, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa fihi, a dai cikin riwayan Bukhari ya ce inna Allaha lam yafrid as-sujuda illa an nasha, Ubangiji ta'ala bai farlanta sujuda akan mu ba, sujudu tilawa, sai dai in mun ga damar yi. Wannan ke nuna hukuncin ta ashe mustahabbi. Wa huwa fil Muwatta, wannan ɓangaren na wannan riwaya shi ma ya zo a cikin littafin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u alaina al-Qur'ana. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da mu Qur'ani mai girma. Fa iza marra bis sajdati, Yayin da ya zo ya wuce ayar da ake yin sujuda, kabbara, sai ya kabbara, wa sajada, sai ya sujuda, wa sajadna ma'ahu, sai mu ma mu yi sujuda tare da shi. Abinda wannan hadisi ya ƙara wanda babu a sauran shine me? Kabbara wajen yin sujudu tilawa. Duk a hadisan da suka zo muka karanta baya babu hadisin da ya nuna ana yin kabbara. Ana dai nuna in mutum ya karanta wurin sai ya yi me? Sujuda. Zai tafi ne zuwa ga sujuda ba tare da kabbara ba. Amma wannan hadisi sai ya nuna ana yin kabbara sannan a yi sujuda. Rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi linun. Ibn Hajar ya ce Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, sanadinsa kuma akwai rauni a cikinsa, saboda a cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Abdullahi bin Umar wanda ke kuma da'if ne, ba Abdullahi bin Umar sahabi ba, akwai Abdullahi bin Umar wani rawi ne daga cikin marwaita, da'ifi ne, in yana cikin hadisi ba a ɗaukan hadisinsa. Kun fahimta da kyau? To wannan su ne jerin hadisan da suka shafi ɓangaren da ya shafi sujudu tilawa. Ya haƙuri tukuna. Dunkulallen magana game da sujudu tilawa. Hukuncin sujudu tilawa mustahabbanci ba wajibi bace ba. Shine dalilan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nunawa. Mun karanta hadisin Zaid bin Sabit yake cewa qara'atu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an-najma falam yasjud fiha. Mun karanta suratul najmi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya sujuda ba. Wannan sai ke nuna yin ba wajibi ba ne ba. Dan haka ma Imam Bukhari ya babu cikin littafin sa babun wanda ya karanta ayar da ake sujuda amma bai yi ba, menene hukuncin sa? Ma'ana bai laifi ba. Ya kawo hadisai da ke nuna rashin wajibcinta. Dan haka yin sujudu tilawa ba wajibi ba ne ba, mustahabi ne. Abu na biyu, sujudu tilawa wanda zai yi ta su ne mutum biyu. Farko mai karatun, na biyu wanda yake sauraron mai karatu, wanda ka zauna saurarensa kawai kake yi a cikin karatun dan kai ma ka mai da sauraron a matsayin ibada. Imma yana karantawa cikin sallah ko wajen sallah, wani na karatun Qur'ani ka tsaya kana sauraron sa, idan ya zo wurin da ake sujudu tilawa yayi, kai ma za ka yi. Amma mutumin da kawai wucewa zai yi, aka yi dace daidai lokacin da ya zo wucewa an karanta ayar da ake yin sujuda a ciki, shi wannan ba wannan mustahabbancin a kansa. Mustahabbancin yana tsayawa ne kan waɗannan mutane guda biyu, mai karatu da kuma wa mai sauraron wanda ke karatu. Amma dangane da adadin wuraren da ake yin kabbara din, wurare ne 15 a cikin Alkur'ani mai girma inda ake yin sujudu tilawa. Wuri na farko idan ka faro Qur'ani daga sama, ƙarshen suratul A'raf, an gane ko? Aya ta ƙarshe wato ta 206 kenan. Bayan ka gama wa zakura alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin, innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wato wannan ita ce aya ta ƙarshe a nan gurin, idan ka karanta ta sai kai sujuda. Wuri na biyu a cikin suratul Ra'di, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, aya ta 14 zuwa ta 15. Wuri na uku shine a cikin suratul Nahli, an gane ko? Can idan ka gama inda ake magana akan kudurar Ubangiji ta yana Allah ke tsoratar da mutane wajen karɓar ransu idan ya ga dama lokaci kaza ko lokaci aw ya kusa fi taqallubihim fa aw ya kusa ala takhawufihim fa inna rabbakum lara'ufur rahim, aw lam yarau ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu zilaluhu an al-yamin wa shama'il sujada lillahi hum dakhirun, sai ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga nan gurin sai cikin suratul Isra, tun daga inda za aka fara maganar sujada, qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqan yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Daidai ƙarshen wannan aya, wa yaziduhum khushu'a. Daga nan sai cikin suratu Maryam, kharru sujjadan wa bukiya. Daga nan gurin sai guda biyun da muka karanta ɗazu na suratul Hajj, na farkon da na ƙarshe, alam tara anna Allah yazuru lahu man fis samawati wa man fil ard, zuwa ƙarshen ta, da kuma ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa budu rabbakum wa fa'alu khayra la'allakum tuflihun. Daga nan sai cikin suratul Furqani, wato anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Daga nan gurin sai cikin suratul Namli, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, qala sananzuru wa sadaqta am kunta minal kadhibin. Daga nan gurin kuma wato ainihin sai cikin suratul Sajada. Daga nan gurin kuma sai cikin suratul Sad. Daga nan sai suratul Fussilat. Daga nan sai suratul Najmi. Daga nan sai suratul Inshiqaq. Daga nan sai suratul Ikra. In ka ƙirga za su zama su nawa kenan? 15. To waɗannan wuraren 15, malamai sun yi ijma'i akan goman cikinsu. An gane ko? Goman farko an yi ijma'i a kansu, ma'ana banda ta biyu. Idan ka faro suratul Araf, suratul Ra'di, suratul Nahli, suratul Isra, suratul Maryam, an gane ko, suratul Hajji a wurin farko, banda na biyu kenan, suratul Furqan, suratul Namli, suratul Sajada, an fahimta ko, da kuma suratu Fussilat. Wannan guda 10 an yi ittifaki a kansu. Imam Malik ibn Anas a mazhabarsa shi kuma ya ƙara na 11, shine sai sa suratu Sa'ad a ciki, wanda su sauran malaman ba su ƙirga da suratu Sa'ad a ciki ba. An fahimta ku? To daga nan gurin waɗancan sauran wurare na ƙarshe, kamar wuri na biyu na suratul Hajj da suratu Sa'ad da kuma suratul Najmi da kuma suratu wato ainihin al-Inshiqaq da suratu Iqra, waɗannan wuraren guda biyar su an yi saɓani a kai cewa za a yi ko ba za a yi ba. Idan muka bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai, za mu samu dukka wato da maganar kai mafi yarin jayin malamai, za mu samu wurare 15 duk sun tabbata a shari'a ana yi. Amma da malikiyance 11, a ra'ayin jumhur kuma wurare guda 10. Sauran wurare da suka rage, wato idan suka zama guda biyar kenan ko guda huɗu, idan mun cire ɗayan da Imam Malik ibn Anas zai kara, to za mu samu su ma sun tabbata gaba ɗaya. Ya rage ne idan za a yi sujura din, ya za a yi? Mai sujudan nan suka ce farko dai a hali biyu zai samu kansa dangane da fuskantar alƙibla ko rashin fuskantar alƙibla. Idan yana zaune a halin zaman gida, wajibi ne ya fuskanci alƙibla. Idan ko a halin tafiya yake, yana cikin mota yana karatun Qur'ani, yana kan doki yana karatun Qur'ani, ko yana kan jakinsa ko alfadarinsa, to wajibcin fuskantar alƙibla ya faɗa kansa, duk inda ya kalla yayi shi kenan ta yi. Kun fahimci wannan da kyau? Abu na gaba kuma da zai shafi wannan shine abin da ya shafi kabbara wajen yin sujud tilawa. Hadisin da muka karanta a nan gurin da'ifi ne dangane da me? Kabbara wajen sujud tilawa. Da haka bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yana yin kabbara idan ya zo sujud tilawa. Idan ka zo sujud tilawa kawai zaka iya dukawa kai kayar ka ba tare da sujuda, ba tare da kabbara ba, kuma ka dago, ko a cikin sallah ko wajen sallah, saboda babu wani hadisi da ya tabbata daga Annabi. Kabbara kuma ibada ce, ibada kuma tana bukatan me? Tana bukatan a tabbas daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ibada ce. Baya ga haka, sharadi ne idan mutum zai sujudu tilawa ya kasance yana da tsarki. Wannan akwai asar tabbatacce daga al-Imam Zuhri ko wani sa, na manta, cikin Sahih Bukhari, wanda yake nuna cewa ba za ka yi sujudu tilawa ba sai in ka kasance kana da tsarki. Abin da yake nufi da kana da tsarki, sai in ka kasance kana da alwala. In ba ka da alwala ba za ka yi ba. Haka kuma take a cikin fatawar Imam Malik ibn Anas, haka take a cikin fatawar Imam Shafi'i, cewa mutumin da zai sujudu tilawa Lalle ya kasance yana da tsarki. Abinda suke nufi da tsarki, ya kasance yana da alwala. An fahimta ko? To a dunkule wannan shine bayanin da ya shafi sujudu tilawa, ga kuma hadisan su nan mun karanta su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A cikin Ƙur'ani wuraren sujada akwai alamu guda biyu. Akwai inda ake jan layi, sannan gaba kuma akwai wani alama da ake rubuta wai ƙarshen wato ita wannan ayan da ake sujada. Wataran akan samu sai an wuce an shiga wani aya kafin a yi wannan alama. Saboda haka ina ne ya kamata mutum ya yi?
A waɗannan alamomi da malamai suke sawa na rubutun Qur'ani, wanda aka bi aka yi aiki da su wajen rubuta Qur'anin Madina wanda ake bugawa a matabar Sarki Fahad, ko irin ka'idojin da aka bi wajen rubuta Qur'anin da aka buga a Al-Azhar University ko wanda aka buga a birnin Dimashq, duk ka'idojin iri ɗaya ne. Farkon ayar sukan sanya dogon layi ƙarƙashin kalmar da aka yi maganar sujuda, yasjudu ko fasjudu ko wani abu makamancin haka. Sannan ƙarshen aya ɗin su sa wata alama a tsaye a ƙarshen aya ɗin. To ba wai a farkon inda aka ja wannan layin ba ne ba ake yin sujuda ɗin, sai ka je ƙarshen waccan aya daidai inda aka sa wannan alamar, a nan ne za ka yi sujuda.
Ko da ta shiga wata aya.
Ko da ta shiga wata aya. Abinda suke nufi ayoyin guda biyu ko uku za ka samu suna da alaka da juna, amma ba za ka yi sujuda ba sai ka je ta ƙarshen. Yanzu idan ka ɗauki qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqan yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaga aya uku ce a haɗe. An fara magana tun daga qul aminu bihi, tun daga wannan ayar aka fara maganar, ba kare ba sai da aka zo wajen wazadahum khushu'a, wanda a nan ne zaka yi sujuda. Da haka idan ka bi tun daga can innal ladzina utul ilma min qawlihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani, tun a nan zaka sun ja alama. To amma ba za ka yi alamar, ba za ka yi sujuda ba sai ka zo wannan wa yaziduhum khushu'a. Haka wajen walillahi yasjudu man fis samawati wa fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun, tun daga yasjudu sun ja alama, amma ba za ka yi ba sai ka je ayan ƙarshe. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, sai ka zo nan sannan kai sujuda. Ka fahimta da kyau? Haka idan ka zo wa min ayatihi al-layl wan nahar wa shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, za ka tun daga wajen kalmar la tasjudu an ja alama, amma ba za ka yi abin nan ba sai ka je can ƙarshe. Da haka da haka. Ka fahimta da kyau? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ni ne kan maganar sujadar nan ne.
Eh.
Kamar yanzu kana mana sallah sai kai sujada na tilawa. To ba kai kabbara ba balle mu san ɗagowar. To shi ma'anan ya za a yi?
Na gaba ba za su gani ba?
Suna cikin sujada ɗin.
Eh, lokacin da na yi sujada duk wanda ke saman gaba ba za su gani ba? Lokacin da na tafi za su gani, za su yi sujuda. Idan na dago kuma za su ji dago wata. Da na miƙe na ci gaba da karatu ya kaga kowa zai an fahimta ko?
Shi mai wanda yake karatu in ya kasance shi bai sujada ba, mai sauraron sa zai iya sujada?
Eh. Akwai asar da suke nuna mutumin da yake sauraron karatu sai in wanda yake yin karatun yayi sannan za ka yi. Na'am.
Tambaya na mala kawai mai karatun Qur'ani. Wajibi ya zama sai ne alwala tukuna?
Ba wajibi ba ne ba. Sujudan wajibi ce? Mai karatun Qur'ani ba wajibi ba ne ya alwala. Ka fahimta da kyau?
Salamu alaikum malam.
Hali ne na kamala, ya kamata a ce yayi alwala sannan ya karatun Qur'ani, amma ba ta aka wajibi ba ne ba. Dan hadisin Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah a kowane irin hali. To ambaton Allah har karatun Qur'ani kuma ya shiga ciki. Eh.
Malam, wajen ce mai alwala ya fi lada, haka ne?
Wajen me? Sujudu tilawa?
A wajen yin karatu.
A ladan karatun Qur'ani ba wani bambancin lada tsakanin mai alwala da mara alwala. Sai dai shi wanda ya alwala ai yana da ladan shi na musamman ne yayi alwala.
Wanda in mutum bai ba zai samu wannan ladan ba. Tunda idan mutum ya yi alwala kamar yadda annabi ya koyar, ya zo ya karanta zikirin da ake karantawa na ƙarshe, za a buɗe masa ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓo da ya ga dama ya shiga. Mun karanta wannan a baya yi. To wanda bai ba fa zai samu wannan falalan? Ba zai samu ba.
Assalamu alaikum. Malam, kan da cewa wanda ya ji da kuma wanda ya ji karatu. To idan ana sallah, misalin sallar azhar, idan Imam a lokacin da yake karatu yayi wannan sujuda din, kaga su wataƙila mamu ba su ji ainihin karatun ne ba a lokacin, bare ma su bi sujada din, kuma ka nuna cewa sai wanda ya ji karatu ne da kuma wanda ya ji.
Idan ya faɗi ya sujuda ba za su gan shi ba?
Na'a, karatun jin karatunsa.
Daga takaji yanzu ba ya faɗi ya sujuda ba shi liman, ba su ji karatun ba, amma ya faɗi ya sujuda, za su gan shi ko ba za su gan shi ba? Wa idza sajada fasjudu, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza raka'a farka'u wa idza sajada. Abinda malaman suka ce shine, suka ce idan liman yayi dole mamu yi, bai sai ya taurin kai ba, ko ya san me aka karanta ko bai san me aka karanta ba, dai liman ya sujada ba. Annabi ya ce idza sajada fasjudu, to yanzu ya sujuda. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاءه خبر يسره خر ساجدا لله. An karɓo hadisi daga Abu Bakrata yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ja'ahu khabarun, idan wani labari ya zo masa, yasurruhu, wanda zai faranta masa rai, kharra sajidan lillahi, sai ya faɗi yana mai sujuda ga Allah dan godiya. To wannan shine hadisin da yake nuna halaccin yin sujudu shukuri. An gane ko? Kharra sajidan lillahi, sai ya faɗi yana mai sujuda don nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ma sujudu shukuri ba ta bukatan kabara, kawai annabi na faɗuwa ne ya sujudarsa sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayan daban ya ce idza atahu amrun yasurru bihi ko yusarru bihi kharra sajidan, idan wani al'amari ya zo wanda zai faranta masa rai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana mai yin sujuda. Hadisi ne sahihi wannan. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سجد النبي صلى الله عليه وسلم فأطال السجود. Yake cewa annabi ya taɓa yin sujuda ya tsawaita sujuda, thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya ɗago kansa, faqala, sai ya ce inna Jibrila atani fa basharani fa sajadtu lillahi shukra. Mala'ika Jibril ne ya zo yi mun bishara, don haka sai na faɗi ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'atha Aliyan ila al-Yaman. An karɓo hadisi daga Bara ibn Azib ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika da Ali bin Abi Talib ila al-Yaman, zuwa ƙasar Yaman. Fa zakara al-hadisa, sai ya ambaci hadisin tare da tsawonsa, wato bai je ƙarshen hadisin ba. Abin da ya faru, an tura Ali bin Abi Talib ne don kiran mutane zuwa musulunci. Ya tafi shi da wata tawaga ta sahabbai da suka je, ya dace daidai lokacin sallah. Bayan sun kammala sallah suka tara mutanen garin, sahabbai suka yi sahu gaba ɗaya, Ali bin Abi Talib ya wuce gaba, ya tara mutanen garin, ya musu huɗuba, ya karantar da su wasiƙar da annabi ya aiko zuwa gare su ta kiransu zuwa ga addinin musulunci. Suka je gefe guda suka tattauna, suka yi shawara, suka zo suka ce sun musulunta gaba ɗaya. Sai ya aikowa da annabi labari cewa an ci nasara, al'umman nan sun musulunta. Sai annabi ya faɗi don yin sujuda ga Allah, sujudu shukur. Kala ya ce fa kataba Aliyun bi islamihim, sai Aliyu ya aiko da labarin musuluntar su. Falamma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alkitab, yayin da annabi jira da mun tabbata gare shi ya karanta wannan littafi, kharra sajidan, sai faɗi yana mai yin sujuda, shukran lillahi ta'ala ala zalika, yana mai godiya ga Allah ta'ala bisa ga wannan abu na musuluntar waɗannan bayan Allah. Rawahu al-Baihaqi, wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisin yana cikin Bukhari, ma'ana hadisi ne dai sahihi. Haka shi ma Ali bin Abi Talib lokacin da ya yaki da Khawarij. Khawarij wata ƙungiya ce ta yan bid'a wanda annabi ke ba da labarin su da siffofin su. Yace idan ɗaya daga cikin ku ya ga sallarsa, zai raina sallar shi idan ya ga tasu, zai raina azumin sa in ya ga nasu, Zai raina karatun Qur'ani shi in ya ji nasu. Amma tare da haka suna fita daga musulunci tamfar yadda kibiya ke fita daga cikin kwari yayin da aka harbata. Mutane ne masu nacin ibada, masu zafi wajen harkar addini, sai dai sun gina shi bisa ga jahilci da son rai. Saboda zafin su ta fuskar addini, idan mace tana haila ma su sallah take, kuma azumi take yi, saboda zafafa. Ai dama idan ka zafafa da yawa, ai wucewa zaka yi inda aka ce ka tsaya. Duk lokacin da ka zafafa da yawa sai ka wuce inda aka ce ka tsaya. Shi yasa aka ce la taghlu fi dinikum. Yanzu kana daga hannu sai ka hana ni in karasa magana, kai haƙuri in karasa tukuna. To waɗannan khawarij sufofin su kenan. Sannan annabi ya ba da bayanin su, ya faɗi mabubbugar su. Mabubbugar su shine mutumin nan da ya zo masallaci ya fitsari a tsaye. Sahabbai za su yi masa abin da annabi ce ku ƙyale shi. Ya ba da bayani a wani hadisi ya ce daga cikin tsatson wannan mutumin za a samu mutanen da in ka ga azumin su za ka rena naka, in ka ga sallar su ka rena taka, amma suna fita daga musulunci tamfar yadda wato kibiya ke fita daga cikin kuri da an harbata. Sannan kuma ya ba da siffan su, ya ce yana daga cikin siffofin su za ka samu suna yin kwalkwabo, ba sa barin gashi a kansu. Ba a yin kwalkwabo sai a aikin haji ko umara. In gane ku? A aikin haji ko umara wannan muhallikin ru'usa kuma muqassirina, wannan ibada ne. Sai fa ko in mutum na da larura ko amosani ko ciwon kai sai yake aske kansa babu komai, amma kawai ba CDD ba sadada a aske ma kanka tas, wani alama ce ta bid'a. Mutum ya bisa ga rashin sani da shi ke na riga ya wuce. Yace za a ga suna yin kulkubu, haka annabi faɗa. Da haka Shehu Usman bin Fodiyo yake cewa ash-sha'ru fi ar-ra's zinatun wa tarkuhu sunnatun wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, bari shi sunna ne, aske shi kuma ya ce bid'a ne, kuma hali ne abin zargi idan an ga mutum yana yawaita kwalkwabo. Mu a ƙasar Hausa ko kwalkwabo ai ibada ce, siffa ce ta waliyan Allah. To sai annabi ya ci gaba da ba da bayanin siffar su, ya ce za ku sami, za su yaƙe ku watan wata rana. Ya ce wa sahabbai su khawarij za su yaƙe ku, su rinka ganin ku a wai za su zo su kalli sahabbai masu ce ku ba addini kuke ba, za su wuce sahabbai wajen addini. Kaga an shiga bid'a kenan. Yace to za su yaƙe ku, alamar su shine duk mutanen da kuka ga sun yaƙe ku, in kuka zo kashe su kuka ga wani mutum wanda ake kira zassadiyati, wato yana da mama kamar na mata, sannan kuma mutum ne mai kuntun hannu dan ƙarami haka gajere. Yace to in kun same su to su ne mafiya sharrin mutanen da kuka taɓa kashewa a ban ƙasa. Da haka da waɗannan mutane suka fito suka yaƙi Ali bin Abi Talib, gashi suna da awar musulunci, tsoro yake kar ya kasance ya yaƙi musulmai. Amma da aka zo aka yi fata-fata da su aka karkashe waɗansu daga ciki sai aka ga wannan mutumin da annabi ya ba da bayanin su fasa. Aka zo aka faɗa Aliyu, ai cikin wannan mutanen akwai wani mai kaza mai kama kaza wanda annabi ya faɗa. Sai Ali bin Abi Talib ya faɗi yana yin sujuda ga Allah don godiya, cewa ashe dai arna ya yaƙa ba musulmai ya yaƙa ba. Kun fahimta da kyau ko? Ma'ana kaga sujud shukur kenan dai, wato sunna ce mai girman gaske. Aka zo aka baka labarin matarka ta sauka lafiya, tana da juna biyu ta sauka lafiya ba matsala, sai ka faɗi kai sujudu shukur. An fahimta ko? Aka baka labarin samun makaranta, ka faɗi kai sujudu shukuri. Duk wani abu na farin ciki da ya zo maka aka labarta maka ci, ya halatta ka faɗi kai sujudu shukuri. Ko abin yana da alaka da duniya ko yana da alaka da addini. Ka'ab ibn Malik lokacin da aka bashi labarin karɓan tuban su bayan an yi kwana 50 an yi musu, an sa musu takunkumin kare tattalin arzikin kasa, ba ma kare tattalin arziki ba, har ma magana ba a musu, har matan su ma aka ce duk su tafi gida su ƙyale su, saboda sun yi wani abu da ba su kyauta ba. An tafi yaƙin Tabuka ba su da uzuri, sun ki tafiya. Karshe me ya faru? Aka zo aka ba da labarin tubansu, sai ya faɗi yana yin sujuda ga Allah don godiya. To da haka gi kaga wato sujudu shukuri kenan, mutum zai iya faɗuwa ya godiya ga Allah. To ita shin tana bukatan sai an yi mata tsarki? Shin tana bukatan sai an fuskanci alƙibla? Shin tana bukatan sai an yi kabbara? Babu ɗaya Daga cikin waɗannan al'amura da na ambata wanda ya tabbata ta fuskar hadisi. Ba sharadi ba ne sai ka yi alwala, ba sharadi ba ne sai ka fuskanci alƙibla, ba sharadi ba ne ba kuma sai ka yi kabbara. Zaka faɗi ne kawai kai sujudarka sai ka tashi. Ita wannan faɗuwar da zaka kai sujuda ɗin nan, godiya kana mai kudurin itikadin godiya ga Allah subhanahu wataala. Shikenan kai aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kana da lada akan haka. Kuma yin haka din yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ni'imar nan da Allah ya baka sai ta dawwama. Allah kuma ya kara maka akai, dan Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar waɗannan sujudi guda biyu da na tilawa da wannan, shin kamar yadda idan mutum a cikin sallah yakan zaɓi wata addu'a da zai ko kuma ya tasbihi, su ma waɗannan guda biyu in mutum ya faɗi zai gudanar da wani tasbihi da kuma ya nemi wata addu'a zai gabatar?
Abinda na gani cikin maganganun malamai cewa idan mutum ya yi sujudu tilawa zai karanta tasbihi a cikin ta irin wanda ake karantawa a cikin sallah, amma sujudu shukri ba da wani ba wani tasbihi da aka tare da cikin ta. Eh, sujuda kawai ta isa sai ka tashi. Na an mun riga mun gama da wannan. Na ina jin ka.
Kamar yadda Ali ya rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kuma nan aka ce fakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitab. To malam, ya za a kwatanta shi da ayan nan da ke cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yamin wa la
Kana nufin ya aka annabi ya karanta bayan an ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin? Ya aka annabi ya zo ya karanta wannan takarda bayan kuma baya karatu? To yaushe ne baya karatu? Kafin a yi masa wahayi ko bayan yi masa wahayi? Wa ma kunta tatlu min qablihi, yani min qabl alquran, min kitabin. Kafin a saukar maka alqur'ani da baka karanta wani littafi. Ta kore bayan an saukar? Ta kore kafin saukarwa ne. Da haka ayar ba ta cin karo da wannan. Na
Dangane da aski din.
Dangane da aski, to. Eh.
Aski da ake yi wa jirajirai.
Eh.
Wanda ake aske kan har aka ba da abin da cewa a yi.
Na ji dai aske jirajirai kawai, menene?
Gashin su da abin nan yawa a ba da sadaka daidai kwatan kwatan.
Askin jirajirai kawai, me kake so ka ce akai?
To aski wa jirajirai din, shin tankwal ne ko kuma abin nan?
A yo, askin aikin hajji ma da na umara ai duk zaka aske ne gaba ɗaya. Askin jirajirai ma zaka aske ne gaba ɗaya. Duk wanda yana cikin mustasnayat shari'a ta nuna su. Askin jinjiri da nassin an hadisin annabi ya ce za a aske gashin kansa ranar 7, a kuma yanka masa rago biyu idan namiji ne, in mace ce rago ɗaya. In ba ka da hali kuma kai ɗayan namijin ma shi kenan. Rago biyu. Aha, ci gaba.
An ce ya yanka shatan shatan.
To abin da yake da shi kenan. Amma ya tabbata annabi ya yanka rago biyu kuma ya umarni da haka. Namiji rago biyu, mace rago ɗaya in kana da hali. In baka da hali namijin sai ka yanka ɗaya shi ma. Kuma in ka tashi ana so ka yanka babban rago wanda ke kosashe, ba irin kafin zuru ɗin nan ba. In kana da hali ka kara ka haka kuma baka yi laifi ba. An faɗa maka mafi ƙarancin abin da ake kenan. Amma in ka kara ka yanka rago bakwai dan ka ciyar da mutane naman a matsayin godiya ga Allah, wannan ya zama ƙarin lada kenan. Matakar mutum ya yi da kyakkyawan niyya, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan da layya da hadaya da ragon suna duk haka ne, walakin yanaluhu taqwa minkum, tunda ibadoji ne, walakin sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum.
Wannan game da Sallar Juma'a, kamar idan ya zama ranar Juma'a mata su wato fata wannan har yanzu ba a samu da ni gaskiya abin da na gamsu da shi ba.
Kadhalika sakharaha.
Shin
Game da sallar mata ranar Juma'a.
Ran Juma'a, shin za su gabatar ne kamin a sauko daga Juma'a, ko kuma za su iya gabatarwa daga lokacin da zawali ya yi?
Tambayar sa wai mata za su iya yin sallah ko dole sai an sauko daga Juma'a?
Kuma raka'a huɗu ne ko kuma biyu?
Kuma raka'a huɗu za su yi ko biyu? Farko dai ku sani sallar Juma'a wajibi ce akan kowane musulmi in banda guda huɗu. Na farko mace, na biyu bawa, na uku mara lafiya, na huɗu yaro. Waɗannan guda hudun ne kawai ba a wajabta musu sallar Juma'a ba. Yau ba sai matafi kuma, shi kuma da wani dalilin daban, amma na guda huɗu an hada su cikin hadisi. A waɗannan Juma'a bata wajaba a kansu ba. To duk wanda Juma'a bata wajaba a kansa ba, kun gane ko, da zaran rana ta bar tsakiya zai tashi sallan azhar ɗinsa, ba sai ya jira an sauko daga Juma'a ba. In ka ga je ka jira Juma'a, to ka je ne can. Amma kasancewa kamar lafiya a gida ko a asibiti, kasancewa ki mace a gida, ke ba za ki je Juma'a ba, to da zaran rana ta bar tsakiya sai ki tashi ki sallah azhar ɗinki, ko an je Juma'a ko ba a dawo ba, ko an je shikenan ko ba a je shikenan. Ko maganar cewa raka'a nawa za su yi, duk wanda bai samu, duk wanda ba zai Juma'a ba dan waya azhar zai. Wannan shine tabbataccen abu a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu ra'ayi wanda suke cewa a wai mutum ko shi kaɗai ne wannan ranar, in dai lokacin Juma'a din yayi sai dai raka'a biyu ko shi kaɗai ne. Wannan bid'a ce, ya saba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko hadisin Abdullah dan Mas'ud sai duk wanda bai samu Juma'a ba, abin da zai shine raka'a huɗu ta azhar, ba zai raka'a biyu bai ce bare zo gida ya Juma'a shi kaɗai ba zai ba. Ka'idar Juma'a ana yin ta ne a taro na Juma'a din, ba wai mutum zai tsaya a gida ya raka'a biyu, wance ya zo na gida shi mai raka'a biyu ba.
Malam, mai jinya mara lafiya.
Mai jinya mara lafiya shi ma ya zama hukuncinsa hukuncinsa, tunda baya da wanda zai kula da shi sai kai, kuma akwai hadarin a bar shi kadai, shikenan. Wannan uzuri ne mai ƙarfi, da haka ma za ka zauna kai sallan azhar kenan. Yanzu dai waɗannan ababai guda uku mun gama da su cikin wannan babi ko? Farko shine mai sujudu sahwi. Sujudu sahwi kuma kamar yadda muka riga muka yi bayani cikin hadisan da suka gabata, wato ita ce sujuda ta rafkanuwa wadda ake yin ta. Abin da ya tabbata a hadisi na farko a cikin wannan babi na sujudu sahwi, hadisin Abdullahi ko ibn Buhaina. Hadisin Abdullahi ibn Buhaina ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sujudu sahwi ne saboda mai? Saboda ya yi sallan azhar tare da mutane, da ya zo raka'a ta biyu bai zauna ba, sai ya miƙe ya kawo ta uku ta huɗu. An fahimta ko? To da yana zaune suna tsammanin zai yi sallama sai bai ba, sai ya kabbara ya yi sujada yana zaune ɗin sajadu guda biyu sannan ya yi sallama. Wato sai ya yi mai kenan a nan gurin? Kabli. Wato wannan sai ya nuna wannan barin tahiya da ya yi, yanzu wannan rako sajadu guda biyu da ya sun riga sun cike wannan gibin. Daga nan gurin kuma sai muka karanta hadisin Abu Huraira, hadisin da yake hadisin Zulyadain, annabi ya yi sallama a raka'a guda biyu ko har ya yi waɗansu al'amura, daga baya aka tunatar da shi, da ya zo sai ya cika raka'o'i guda biyu. Bayan ya cika raka'o'i guda biyu sai ya me? Sai ya sujuda. To sai irin sujuda yayi, kabli ko badi? Sai ya sujudan badi sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan gurin sai hadisin Imran ibn Hussein, ina faɗa mana dogayen hadisan da ke cikin babu. Shi kuma annabi ya nuna cewa mutumin da ya kokonto bai sani ba shin uku ce ko huɗu ce, sai ya ce sai ya gini akan me? Akan yaƙini, ya ɗauka cewa nawa ce kenan? Uku ce. Sai ya tashi ya kawo ta huɗu kenan. Idan ya kawo ta huɗu sai ya me? Sai ya sujudan qabli. Zai sujudan qabli ne, kaga ba badi zai ba. To idan yayi wannan sujudan qabli shine annabi yake cewa idan raka'ar da ya kawo ta biyar ce, to wannan sajadun da ya guda biyu sun riga sun ceci sallarsa. Abin da yake nufi da sun ceci sallarsa, wato sun mayar da sallarsa ta zanto shafa'i. Dama ita dai sallar azhar shafa'i ce, haka la'asar ma shafa'i ce, haka isha'i ma shafa'i ce. Ma'ana a samu raka'a da ba mara ba shine mai shafa'i. Yanzu in raka'a biyar ce yi guda biyun nan na sajadun nan da yayi na qabla salami sun zanto ciko a hada da wancan guda biyar din. In kuma a'a dama raka'a huɗu yayi bai yi ta biyar ba, Ya gina ne bisa ga daidai, to shikenan waɗannan sai su zanto sun kunyatar da shedan bisa ga wasuwasi da ya so ya sa masa, wanda sai ya fita daga sallarsa baya da wani wasuwasi. Wannan sai ya nuna mana kokwanto idan ya same ka a cikin sallah kuma ya zanto ka kasa samun tabbas a lokacin, za ka yi gini ne akan yakinin ka kuma ka yi wasu irin sujada, sujudan kabli, yadda wannan hadisi ya tabbatar kenan cikin Muslim. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi kuma daga abin da yake nuna mana, idan mutum kokwanto ya same shi a hukunci guda biyu. Farko dai, annabi ya yi sallah ya ƙara wani abu cikin sallah. Sahabbai suna tuhumar cewa an yi ƙari cikin sallah, har suke cewa shin wani abu ne ya faru na sabon hukunci na wanda ya ce a ƙara ko a rage? Annabi ce a da wani abu ya faru ai da na ba ku labari. An fahimta ko? To daga ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna ya yi sujudan ba'di, saboda an yi mai a cikin sallah ƙari kenan. To daga baya kuma sai ya zo da sabon hukunci na cewa wai za shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawab. Idan mutum kokonto ya kama shi cikin sallah, to ya kintaci menene daidai, ya binciki menene daidai, falyutimma alaihi, ya cika abin da yake akan daidai din, thumma liyasjud sajdataini, sannan ya sajidu guda biyu. To wannan sajidu guda biyu yaushe ne zai yi su? Zai yi su ne bayan sallama. Dan ya ce falyutimma, idan ya ce ya cika sallah kenan gaba ɗaya, bayan ya cika sallah sannan ya sajidu guda biyu. To wannan hadisin nake son mu fahimta tsakanin shi da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Kowanne ya ɗauki maganan kokonto. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana nuna kayar ka uku ko huɗu, kana ta kokonto uku ne ko huɗu ne, sai aka ce ka ɗauka uku ne, sai ka kawo ta huɗu, sai ka yi sujudan mai qabli. Hadisin wannan na Abdullahi dan Mas'ud shi kuma kokonto ne ya kama ka, daga ƙarshe sai ka tabbatar da cewa kai ina da tabbas yanzu huɗu ce, wannan ta huɗu ce. Za ka yi aiki da cewa ta huɗu ce kenan, sai ka yi mai ka yi sallama, ka yi sujudan badi. Ko kana da tabbas ɗin cewa kai wannan tabbas ta uku ce, da kokwanton ya zo daga baya sai ka sami yakinin cewa ai wannan ta uku ce, kaga za ka kawo ta huɗu kenan, ka dai cika sallah ka sai ka yi mai, sai ka yi badi. Wato kenan sai kokonto ya zanto iri biyu, ko wanda ka iya samun tabbas kana cikin kokwanton, to duk da haka sai ka yi mai sujudan badi, ko wanda ka kasa samun tabbas ne, kaga shi kuma zai ƙarfafa wannan shi ma zama sahihi. Ka fahimta ko? Yawwa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Game da maganar hakika da kace a yanka rago.
Eh.
Kamar wanda suke yanka tunkiya ko akuya ba.
Yayi, idan ka yanka tinkiya ko akuya a wajen ragon suna yayi.